Bismillahirrahmanirrahim. Kairiya, babi na 23. Umar ya ce, "Zan amsa tambayoyinka, amma farko ina so ka lissafa min halinta masu kyau da marasa kyau." Suraj ya yi tsuki ya ce, "Ba dai za ka ce mini tana shaye-shaye ba, ai na sani kuma zan aure ta a hakan." Umar ya ce, "Ka ijiye maganar shaye-shaye a gefe. Me ka sani game da ita?" Suraj ya ce, "Tana kwana da masu aiki, shi kenan." Umar ya girgiza kansa ya ce, "Suraj abokina, ba zan iya faɗa maka ba. Amma ba abin da zan ce illa ka je ka yi bincike a kanta mai kyau. Amma kafin ka je ka yi binciken, ka sani Kairiya patient nawa ne a asibiti. Ka yi ƙoƙari ka san taya ta zama patient ɗina. Ka yi bincike mai yake damunta." Suraj a take ya fara gumi ya ce, "Don Allah ka faɗa min mai yake faruwa." Umar ya girgiza kansa ya ce, "Ba zan faɗa maka ba, kai dai ka je ka yi bincike sosai." Haka Suraj ya bar gidansa duk jikinsa ya yi sanyi. Da ƙyar ya iya driving zuwa gida, ya shiga ɗakin sai ya kulle ƙofa. Sai kiran Kairiya yake a waya amma ba ta ɗauka. Kairiya ba ta buɗe ɗakin ta ba sai bayan isha'i, time ɗin ma Zainab ce ta dame ta da knocking. Tana buɗe ƙofar ta ja Zainab cikin ɗakin, ta ƙara rufe ƙofa, ta ce a tsorace, "Zi, wannan ba Dr. Umar ba ne? Ya aka ya zama abokin Suraj? Yanzu suna nan ko sun tafi?" Duk wannan tambayoyin tana yin su ne lokaci guda. Zainab ta ce, "Haba mana, ki kwantar da hankalinki, Kairiya." Kairiya sai juye-juye take yi, Zainab ta rungume ta ta ce, "Don Allah ki kwantar da hankalinki, sun tafi tun ɗazu." Kairiya ta ce, "Kin tabbatar?" "Eh Kim, sun tafi." Da ƙyar dai Kairiya ta ci abinci, bayan hankalinta ya ɗan kwanta Zainab ta ce, "Kairiya, ina kika san shi, kuma mai ya taɓa haɗa ku?" Kairiya ta sauke numfashi ta ce, "Zainab, mu manta maganar nan please, ya wuce." A ranar Suraj ya kasa bacci sai tunanin maganar Dr. Umar yake. "Kairiya patient nawa ne a asibiti. Ka yi ƙoƙari ka sanya aka yi ta zama patient nawa." Sai tunanin maganar yake, zuciyarsa yana bugawa, gashi ya kira ta ba ta ɗauka. Da ƙyar bacci ya gaba da shi bayan ya yi nafiloli. Ta ɓangaren Kairiya ma da ƙyar ta iya yin bacci, tunani da tsoro ne fal ya cika ta. Haka da ƙyar bacci ɓarawo ya gaba da ita. A washe gari da safe tun ƙarfe 9 Suraj ya shirya zuwa gidan su Kairiya. Dije mai aiki ta ce masa ai sun fita da Abba zuwa asibiti. Zuciyarsa ne ya ƙara bugawa, ya cire 10,000 ya miƙa wa Dije ya ce, "Please ki bar ni na shiga ɗakinta na duba wani abu." Dije ta ƙi ta amince, da ƙyar da ƙyar ta amince ta karɓi kuɗin ya shiga main side na gidan. Ta raka sa zuwa ɗakin Kairiya ɗin ta fita, dube-dube ya fara a ɗakin. Tun daga cikin wardrobes nata har cikin drawers da su kits. Ba inda bai duba ba, amma bai samu abin kirki ba daga kayan ƙarya sai su chocolate. Can zai fita a ɗakin idon sai hango wani ƙaramin durowa a saman gadonta. Da sauri ya je ya buɗe. Ya yi mamaki sosai da ya ga abubuwan da suke ciki. Magani ne fal a cike da durowa ɗin. Da sauri ya kwasa wasu a cikin maganin ya saka a aljihunsa ya fita a ɗakin. Godiya ya yi ma Dije, a lokacin Haula tana site na Abba tana gyara masa, Indo kuma ta je ƙauye. Ya shiga motarsa kenan sai ga motar Abba ya danno kai. Ya jira suka yi parking, Suraj ya fito a motar ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Abba. Abba ya amsa yana murmushi da tambayarsa ya mutanen gida. Suraj ya ce duk suna nan ƙalau. Abba ya shiga ciki ya bar sa tsaye da Kim. Kairiya ma ta gaishe shi ta ce bismillah, ta masa iso zuwa guest room. Bayan duk sun zauna Suraj ya ce, "Waye ba lafiya na ji kun je asibiti?" Kairiya ta yi murmushi ta ce, "Wallahi Abba ne, ka san yana da BP, shine muka je yaron abokinsa ya duba sa a UMTH." Suraj ya ce, "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi," ta amsa da amin. Bayan sun ɗan taɓa hira ya ce, "Kim, please, ki gaya min wani abu, a ina kika san Dr. Umar?" Ji ta yi zuciyarta ya buga, ta ce, "A asibiti." Ya sake tambayar ta, "Why kika zama shock da kika gansa?" Kairiya ta ce, "Ba komai fa. Ban san me yasa ba, duk lokacin da na gansa sai na ji gabana yana faɗuwa." Suraj ya ce, "Kairiya, dan Allah ki faɗa min gaskiya, kar ki ɓoye min komai."
Ta ce, "Gaskiyar kenan, ni fa a asibiti na san shi, lokacin ina ɗan jin zazzaɓi shine ya treating nawa." Suraj ya ce, "Ok, to shi kenan," amma tun cikin ransa bai yarda da abin da Kairiya ta faɗa masa ba. Ya tashi ya ce, "Ni zan wuce ofis." Ta ce, "Ka tsaya ka ci breakfast mana." "Kar ki damu Kim, na ci kan na fito." Ta raka su har mota ya tafi, ita kuma zuciyarta ne yake bugawa sosai sosai. Yana fita a gidan su Kim, direct Atal Medical Clinic ya tafi. Dan sun saba da mai asibitin sosai, shine family doctor su. Office nashi direct ya wuce, kuma ya yi sa'a yana ciki. Bayan sun gaisa, Dr. Bana ya ce, "Lafiya General Suraj, naga hankalinka duk a tashe?" "Wallahi ba lafiya ba, Dr. Bana." Suraj ya fitar da maganin da ya ɗauka a durowa na Kairiya ya nuna masa. Ya ce, "Wannan maganin na meye ne, dakta?" Dr. Bana with so much surprise ya ce, "What?" Ya ci gaba.
"Ai wannan antiviral drugs ne. Me kake yi da shi?" Suraj ransa ya mugun ɓaci ya ce, "Me kake nufi da antiviral drugs? Don Allah ka mini da yaren da zan gane." Dakta ya ce, "Suraj kenan. Wannan antiviral drugs na human immunodeficiency virus, wato HIV." Suraj bai san lokacin da ya tashi a kujera da ƙarfi ya ce, "What?" Ya fara ja da baya yana girgiza kai yana cewa, "Ina, ina, wannan abin ba zai taɓa faruwa ba." Hawaye shar ya fara. Suraj tun da ya san kansa bai taɓa zub da hawaye ba idan ba lokacin rasuwar mahaifansa ba. Gashi yau yana hawaye. Da sauri ya buɗe ƙofar ya fita a ofis ɗin. Dr. Bana na kiransa, but ko sauraronsa bai yi ba. Da ƙarfi ya fusga motar shi har zuwa UMTH. Ofis na Dr. Umar direct ya shiga. Lokacin Dr. Umar na tare da patient, ganin yanayin abokinsa ya ce wa patient ɗin ya jira su a waje. Bayan patient ɗin ya fita, Suraj ya kama ƙafar Umar yana kuka ya ce, "Don Allah ka faɗa min gaskiya. Umar, idan bacci nake, don Allah ka tashe ni." Umar ya rungume sai ya ce, "Abokina, ba mafarki kake ba, mu gode wa Allah baka aure ta ba. Mu gode wa Allah ba wani abun da ya taɓa shiga tsakaninka da ita. Ni ne dakta nata. Lokacin da ta zo ta faɗa mini ba ta da lafiya da kuma yadda take jin jikinta yasa aka mata HIV test. Sai kuma positive, and every week tana zuwa nan karɓar magani, yau ita da abbanta ma suka zo." Suraj kuka yake sosai yana cewa, "Mai yasa, mai yasa Kairiya?" Kuka sosai yake yi sai cewa yake, "Kairiya, me yasa zaki ci amana ta bayan kin san ina son ki da dukkan zuciyata? Mai yasa Kairiya? Na tsane ki Kairiya, na tsane ki." Dr. Umar sai cewa yake, "Kwantar da hankalinka. Wannan ba girman ka bane, kana zaman babban soja. General Suraj Adam Abubakar. Haba haba, kar ka bada maza mana, please ka kwantar da hankalinka." Suraj ya ce, "Don Allah ka bani file nata, Umar." Umar ya ce, "Mai za ka yi da shi?" Suraj ya ce da tsawa, "Na ce ka bani file nata." Ran soja ya ɓaci, a take Umar ya cire file ɗin ya miƙa wa Suraj. Suraj ya karɓa da ƙarfi ya fita ofis ɗin, direct parking space ya je ya shiga motar shi ya fisga ya bar asibitin sai gidan su Kairiya. A lokacin Abba kuma ya fita meeting, cikin main house ɗin ya shiga. Lokacin Haula ce take zaune a falo, da tsawa ya ce mata, "Ina Kairiya?" Haula duk ta tsorata, jikinta yana karkarwa, muryar tana rawa ta ce, "Tana ɗaki." Da gudu ya hau saman zuwa ɗakin ta direct, lokacin Kairiya ta fito a wanka, daga ita sai towel guntu iya cinya. Bude ɗakin yayi da ƙarfi har ta tsorata, ganinsa da ta yi fuskar shi a murtuke, idonsa jajir ya ƙara tsoratar da ita. Neman hijabi ta fara don rufe jikinta, da sauri ta cire hijabinta a wardrobe za ta saka kenan ya warce hijabin a hannunta. Yana mata kallon tsana. Kairiya wanda ta riga ta gama tsorata ta yi ƙarfin halin cewa, "Yaya Suraj, mai haka? Please ka bar ni, kar ka lalata mini rayuwa. Mai na maka dan Allah, Yaya Suraj?" Tana mai kare jikinta. Da ƙarfi ya zara towel da ke jikinta, Allah ya so ta already ta saka pant da bra. Yana kallonta daga sama har ƙasa, kallon tsantsar tsana.
Ita kuma Kairiya sai famar sunkuyawa take yi. Ya riƙe ta gam ya ƙi barin ta tafi. Ɗagawa ta ta wanke shi da mari, ji kake tas. Ta ce, "Are you stupid? Ka fita daga cikin hankalinka ne? Na ce maka kai baka da hankali ne?" A take ya sake ta, ransa ya ƙara wani mungun ɓaci. Idonsa ya ƙara yin jajir. Ya wani mungun murmushi ya ce, "Kin taka sa'a, Kairiya Ibrahim Muhammad Fa'ad. Kin yi sa'a bana dukan mata. Wallahi wallahi idan ba don haka ba, da sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kina wani rufe jikinki, mai zan gani a surarki, Allah kiyaye. Allah mini tsari da mutane irinki, Allah mini katangar ƙarfe da irinki. Kin ɗauka wai ba zan san gaskiya ba ne, abin duniya yana ɓuya ne. Ai ko tona rami kai ka rufe kanka to wallahi sai ka fito, kin bani kunya, kin bani mamaki. Kairiya, da kin faɗa mini gaskiya da abin ba haka ba ne. Amma kin cuce ni, na tsane ki sosai Kairiya, na tsane ki, na tsane ki." Kairiya wanda ta gama zurma hijabin ta har ƙasa ta juya tana kallon sa, ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Ta ce, "Ka faɗa min abin da kake son faɗa min, ka daina kwane-kwane, cin fuskar ya isa haka." Ciro mata fayil ɗin yayi a aljihunsa ya nuna mata ya ce, "Me wannan?" Zuwa kan gadonta ya buɗe durowa ya sake saman gadon ya fara cire mata magunguna, ita kanta ta tsorata. Ta kalle shi a mamakance, buɗe baki ta ta ma kasa magana don abin ya bata mamaki. Suraj ya ce, "Kairiya kenan, kin ɗauka gaskiya ba zai fito ba ko? Kin yi mistake Kairiya, ki faɗa wa abbanki gaskiya ya fito kuma na fasa auren. Kina da cutar HIV, kin gama yawo, kin gama bin maza. Na toshe kunne na duk abin da za a zo mini da shi a kanki. Ashe su ne masoyana na gaskiya, ke kuma ashe ba so na kike ba. Kin yi sa'a, kin taka sa'a, sai an jima Kairiya." Ya fita a ɗakin, ita kuma ta yi zaune bakinta ya mutu. Duba papers ɗin ta fara, sunanta ne complete da kuma HIV test nata. Ga maganin da duk an yi marking har date. Zubewa a ƙasa ta yi ta fashe da kuka, kuka take sosai kamar wanda ranta zai fita. Kusan awa ɗaya tana kuka ba tsayawa, a take kuma na ga ta ɗauka papers ɗin ta duba, saman UMTH ta gani. Bude ido ta yi tana tunani, can kuma sai ta ƙara fashewa da kuka tana bubbuga ƙafarta. Bayan ta yi kuka ta ƙara duba papers ɗin, sai kuma ta fashe da dariya. Dariya take kamar wata sabuwar kamu, tana dariya tana hawaye. Idan ta yi dariya sai kuma ta fashe da kuka. Tashi ta yi ta ɗau wayarta da sauri. A take ta kiran lambar Kamalu Bat. Ajiye wayar ta akan dressing mirror tana safa da Marwa a cikin ɗakin. Wayar kuma yana loudspeaker yana ringing har ta katse bai ɗauka wayar ba. Wayar ta ƙara kira da kanshi da yake yana automatic. Ringing ɗaya biyu Kamalu Bat ya ɗauka wayar ya ce, "Hello Hajiya, ranki ya daɗe, ina gaisuwa, kaina a ƙasa." Wani dogon tsuki ta ja ta ce, "Ka yi sa'a Kamalu Bat. Amma baka yi picking call ɗina ba. Da sai na saka guys sun fasa mini wannan kan naka. Har sai ka isa na kira ka a waya ka ƙi receiving call ɗina? Waye kai, me kake tunani?" Bayan ta gama masifar ta, Kamalu Bat ya ce, "Haba Hajiya, kin san ba zan miki haka ba, baki da labari an kulle ni a cell ne?" Wannan kai ta shafa, za ka iya tuna Dr. Umar? Kut likita Umar zaki ce Hajiya, sai ya fashe da dariya ya ci gaba. "Haba Hajiya, ai ba na manta mutane, na isa na manta da likita Umar? Tab, ai ba zan taɓa mantawa da shi ba, haka zalika shi ma ba zai manta da mu ba." Kairiya ta ce, "Good, very good, yanzu kana ina?" "Ina cikin gari Hajiya, yanzu haka ina Benashik." "Ka cika shirme, ka shigo Maiduguri yanzu yanzun nan. Ka nema mini Dr. Umar duk inda yake, ka kira ka sanar da ni." Kamalu Bat ya ce, "To Hajiya, an gama. Yanzu ma ina hanya." Kairiya ta katse wayar abinta. Wardrobe nata ta je ta buɗe su tana kallo daga sama har ƙasa, kayayyaki ne maƙil a ciki, ko boutique albarka. Ta ja wani dogon tsuki ta ce, "Yanzu wani kaya zan saka?" Hannunta ta sa akan ta gashin ta ya tarwatse, ya sauko ya rufe mata fuskarta, ta ƙara jan wani dogon tsuki ta mai da gashin baya. Ta ce, "Yau zan yi shigar ba mutunci." Wani dogon skirt yar kanti ta ɗauka, sai wani vest armless red da wani black coat na mata ta ɗaura a kai. Zama ta a gaban mirror ta tsara kwalliya. Ta kai kusan awa ɗaya tana fenta fuskarta. Ɓangaren Zuliyadin.
Zuledin zaune a ɗakinsa yana duba lecture note a personal computer shi. Rumaisa ta shigo ɗakin ta sha kwalliya da wani mini skirt da half top a jikinta purple. Masha Allah, ba laifi ya amshi jikinta, yana ɗaga kai ya kalle ta, a take ya saukar da kansa. Durƙusawa Rumaisa ta yi har ƙasa tana hawaye ta ce, "Husby, dan Allah dan Annabi ka yafe mini, ina matuƙar son ka, shi yasa nake masifar kishin ka. But yanzu na sauko, ka yi haƙuri Nurul Hayat ina, please." Tana hawaye, shi kuwa ko kallon ta bai yi ba, ya ci gaba da danne-dannensa akan personal computer sa. Rumaisa ta kama hannunsa ta ce, "Nurul Hayat, na yarda, na amince zan zauna da Kairiya a matsayin abokiyar zama. Na amince ka aure Kairiya." Wani kallo ya mata ya ci gaba da aikinsa ya ce, "Ba na son haka, ina busy da Allah." Rumaisa tana hawaye ta ce, "Haba Nurul Hayat, ya kake so na yi da rayuwata? Hawan jini ai sai ya kama ni, so kake zuciyata ta buga? Ka san ina son ka sosai, ina son ka Nurul Hayat. Fushinka ba ƙaramin tashin hankali yake saka ni ba, wallahi Allah na yarda ka aure Kairiya. Kuma na yi alƙawari zan zauna da ita da zuciya ɗaya, zan zauna da ita tsakani da Allah." Sai ta fashe da kuka. Zulejin ya ji tausayinta sosai, ɗago ta yayi ya rungume ta, yana shafa bayanta ya ce, "Shh, ya isa, ki daina kuka, kin san bani son kallon ki kina zub da hawayenki. Ina son ki sosai, kuma ina son Kairiya sosai, amma ai yanzu yayi latti, Kairiya aurenta saura sati 2." A take Rumaisa ta raba jikinta da nasa tana kallonsa ta ce, "Da gaske kake mijina, waye zai aure ta?" Amma Zuledin ya girgiza kansa ya ce, "General Suraj." Rumaisa ta ce, "Allah sarki, amma kar ka damu kanka, idan Kairiya matarka ce to tabbas sai ka aure ta." Zuledin yana mai shafa fuskar ta ya ce, "Zan yi missing Kairiya, bar ki saka na addu'a Allah ya kawo wata mai kama da Kairiya. Ni ko mai irin muryar ta nema." Rumaisa ta ɗan bige sa a ƙirjinsa ya ce, "Wash, wife da zafi fa." Ta tura bakinta ta ce, "Ba wani addu'a da zan maka." Ya rungume ta yana dariya. Daga nan aka canza salo, ni dai na ja doguwar bakin hijabi na na bar musu gidan. Kairiya ta yi shirin ta tsaf, komai in black ta yi har takalmi. Ta toshe idanuwanta da wani gilas. Kiran Kamalu Bat ta ce, "Kamalu, na ga message naka. Ka tabbatar yana Barwi?" Kamalu ya ce, "Yana Barwi Hajiya, ta bayan building wajen garden." Kairiya ta ce, "Yauwa, good, ka same ni a gida bayan 2 hour." Ta katse wayan. Fisgar motar ta ta yi Ferrari black ta bar gidan sai Barwi Mates. Tana shiga ta yi fakin motar ta ta wuce bayan building ɗin wajen garden. Hango Dr. Umar ta yana shan sigari da wata yarinya tana facing ɗayan side ɗin. Bata samu ganin fuskar wace ce ba, da tafiyar ta mai ɗaukar hankali har ta iso wajen. Tana zuwa ta masa wani lallausar murmushi ta ce, "Well done Umar, well done." Tana tafa hannu. Dr. Umar shi ma yana murmushin mugunta ya ce, "Na gode kiyo." Ta zauna a kujera sai ta juya ta ga yarinyar da suke tare. A mamakinta sai ta ga Mune the beauty. Kairiya ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Well done Mune. Kun ci galaba a kaina." Mune ma tana murmushi ta ce, "Mamaki, mamaki, mamaki." Kairiya ta ce, "Wow, Mune kin burge ni. Amma kar ki yi tunanin ƙaramin abu zan yi. Ba komi ba ne ba yake bani mamaki ne. Kawai dai abin da ya bani mamaki a matsayinki na mace kika aikata hakan. Shin zan iya tambayar ki wani abu?" Mune ta ce, "Ina jin ki." Kairiya ta gyara zama ta zuba Ribena drink da ke gabanta ta yi sipping kaɗan ta ce, "Kina taimakawa Umar ne ko kina da hannu ko kuwa kina da dalilin da yasa kika yi haka?" Mune ta girgiza kanta ta ce, "Ba ina taimakon Dr. Umar ba ne. Ina da nawa dalilin da yasa na yi haka." Kairiya ta yi dariya ta ce, "Kina son shi, right?" Mune ita ma ta yi dariya ta ce, "Ina son shi sosai saboda kuɗi da kuma matsayin shi." Kairiya ta girgiza kanta ta ce, "To ke har yanzu ƙaramar yarinya ce, baki kai ki zama enemy na ba. Baki kai muna competition da ke ba, ko kaɗan ke ba class ɗina ba ce. At first na ɗauka ke wata babbar yarinya ce, sai yanzu na raina ki, na raina wayanki. Yanzu ya fi miki ki yi giving up tun yanzu Mune, don wallahi Allah ba za ki iya ja da ni ba. Da kin ce son shi kike da ba zan raina ki ba, 'cause an ce everything is fair in love and war.
Badda kika ce dan kuɗin shi da matsayin shi, na ji na raina ki sosai. Munir ta fashe da dariya ta ce, a ganin ki ba, mu zuba mu gani mana.
So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.